Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon da sauraro. Kamar dai yadda kuka sani, sunana Abida Adam, wacce ta kasance mai gabatar muku shirin nan namu mai farin jini da kuma nishaɗantarwa da kuma ƙarin ilimi. Sunana Abida Adam, shirin namu zai ci gaba. Maudu'in namu na yau shine kanka guda, ko in ce sirrikanmu guda uku, sirrikanku guda uku da ya kamata ku ɓoye shi a rayuwa. Sirrika guda uku. Eh, zai zamana ƙila duka kuna ga ni ƙanwar ku ce, ƴar ku ce, ƙawar ki ce, yarinyan ki ce, yarinyan cikin ka ne, ko ƙanwar ki ce. Ko ma menene ne, amma akwai wa'innan sirrika guda uku ne nan da ya kamata ya zamana abu ne da ba kowa ya san shi ba dangane da kai a rayuwa. Na farko shine sirrin gidanku. Sirrin gidanku, yanzu zamani ya kai da zaka ga sirrin in kun yi abu a cikin gida, ku yi tunani, in kun yi abu a cikin gida, a cikin gida kuka yi shi, cikin gidan ma ƙila cikin ɗaki, ɗakin ma cikin uwarɗaka, amma kafin ku sani ya isa kasuwan garinku. An sha an riga, ko kafin ku sani kun yi shi a cikin ɗaki ya baza family. Me yake jawo wannan? Rashin riƙe sirri, kuma which is abu ne da bai kamata ba, abu ne nan da ke danƙwafar da mutum, sabida baka da daman da zaka yi wani abu sai kowa ya sani. Yana da kyau ka ɓoye sirrinka a rayuwa. And kuma sai kuma sirrinka na baya. Ta iya yiwuwa a rayuwanka na da ka yi wani abubuwa da bai kamata ba, to ka ce ka nemi gafara wurin Ubangiji ka rufe shi, ko in tunda ka ɗora akan a zuciyanka cewa sirri ne nan, ko kin ɗora a zuciyanki sirri ne nan, ki rufe shi. Kada ki kuskura, ƴan mata mun fi irin wannan ma abun. Kada ki kuskura sirrinki na baya da ya wuce ki zo ki baza shi da ƙawarki, saboda mu mata ba mu da amana. Wallahi mata ba mu da amana. Ba wai dukan mu ba, amma dai gaskiya 90% ɗinmu ba mu da wannan amanan. Rikici zai iya kamawa ku ba a fata, ko magana zai iya mata ƙaiƙayi. In kin gaya ma ƙawarki maganan yayi mata ƙaiƙayi, ta je gida ta sosa. In kin ga ta sosa, kowa ya ji. Daga nan za a je a yi ta sossosawa wa mutane. Mata mun fi. To dan Allah, sirrinka na ɓoye, sirrikan ka da ya kamata ka ɓoye. Kun ga na farko, sirrin gidanka. In kana samun matsala da matarka ko kina samun matsala da mijinki, idan ba za ka iya yi da ita ita kaɗai ba, to sai ka sami waliyanta. Dan Allah kada ka samu abokinka. Tabbas akwai mutanen kirki a rayuwa, amma fa baka san wanda kake tare da shi ba a yanzu, saboda mutum sai Allah. Kada ki samu ƙawarki. Wata ƙawar tana neman chance ɗin nan, wallahi ta buga miki ƙafa, ki ganta tayi wuruf ta shiga cikin ɗakin, wato ta aure miki miji. Kina ta baza mata sirri, kiga ta aure mijinki, babu wani sirrin ki da bata sani ba. To dan Allah a bari. In ba za ki iya gaya ma mahaifa, ba ku iya settling ku riƙe shi tsakanin ku ba matsayin ku na iyaye, dan Allah to akwai waliyai ko akwai iyaye su ma, ai kowa da iyayen shi. Ko da kaka ne nan, akwai wanda za a je a ce kaza kaza kaza. Kuma ta yiwu akwai wanda dole ana jin maganar shi. Dan Allah a daina baza sirrin cikin gida. Haka kuma yaranku su ma ku kwaɓe su, ku natsar da su akan muhimmancin riƙe sirri. Saboda rashin riƙe sirri fa, in ka ci an sani, in baka ci ba an sani. Ka samu an sani, baka samu ba an sani. Abun farin ciki in ya same ka, kai ka zo ka kafin ka zo ka faɗa, sai ka abun da bai kamata ma a sani ba, sai ka ga komai an sani. Saboda me? Rashin riƙe sirri. Kuma menene? Ba a kwaɓi wasu, ba a kwaɓi yara, ko kai da kanka abun na ci maka ƙaiƙayi, ka sosa shi a bainin nasu. Wanda kuma abu ne nan da zaka zo daga baya kana cizon yatsa, wanda da na sani bayan ƙeya yake. Sai kuma na abu na biyu da na faɗa, wanda shine sirrinka ko sirrinki na baya. Ka je ka yi wani abu, duk wani abun da ya zama na sirri yana nufin fa tsakaninka da Ubangijinka. In wani abu mara kyau ka yi, ka nema yafiya wurin Ubangijinka. Babu wani laifin da zaka yi ma Ubangiji in dai kana da rai kana busa numfashi, da in ka gane cewa ka yi laifi ba za ka nemi ka nema ba za Ubangijinka ba zai yafe maka ba. In ka je ka nemi yafiyan shi, zai yafe maka. To dan Allah kada ka je ka ce kaza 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 kaza, ka dinga baza sirrinka, ka riƙe shi ka binne shi. Wanda aka ce ya wuce, abin da ya wuce to yana nufin ya mutu, an binne shi. Inda gawa baya tashi, to shi ma fa abin da aka binne shi ya wuce, to dan Allah baya tashi. Wannan abu in ka kuskura In kuka kuskura a cikin abubuwa ukun nan, a cikin wayannan biyun su ma na lissafo masu shi, ba ku rufe shi ba, ba ku yi mashi haka da kwaɗo ba, wallahi tallahi an samu za a samu matsala a rayuwa. An kuma na ukun shine nan, sirrin ci gaban ka na rayuwa. Wallahi kowa kake tare da shi, ko waye, kai ƙoƙari, kai ƙoƙari, iya ƙoƙari, komai rashin iya riƙe sirrinka, ka riƙe shi. Kada ka ce a'a, za a bani mota kaza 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 kaza, za a kafin a baka ka gama yaɗawa. Sai ka ga kuma wani yana bakin mutum, bakin mutum fa, bakin mutum dafi ne. Sai ka ga ƙila za a maka wani kyauta, amma me, kowa sai ka gaya wa, sai ka ga baka samu kuma daga baya. To duk irin haka fa yana kawo haka. Ka gama sa ran zaka samu abu, ka gama yayyaɗawa, zaka samu, zaka samu, zaka samu. Ka gama yaɗawa, sai ka ga baka zo ka samu ba, saboda me? Kowa da kalan nashi manufan a zuciya sannan ka isar mishi da wannan saƙon. Yana da kyau akan duk wani promotion, duk wani ci gaban da zaka samu a rayuwa, duk wani ci gaba, a bari, ka bari a ga ci gaban, a maka addu'a daga baya, kai ma ka yi ma kanka addu'a. Ka bari a ga ci gaban, ba wai ka dinga faɗi ba. Yana da kyau duk wani abunka na rayuwa ya zamana privacy ne, privacy ɗinka ne, it's like private, abunda yake a ɓoye. Dan Allah, abubuwa guda uku nan da na lissafo, wallahi tallahi in dai mutum zai riƙe, ƴan uwana maza da mata, in dai za ku riƙe, na farko sirrin cikin gidanku. Ƙawata, ki daina zuwa yau ba mu ci abinci ba kina gaya wa ƙawarki yau ba ku ci abinci ba. Go a'a, saurayina ne nan ya bani abu kaza muka ci abinci. Wallahi ki zaki je ki ji ana samarin ki ne suke ciyar da ku a gidanku. Sosai haka zaki je ki ji ana samarin ta ne ma yau suke ciyar da su, ko in gidan su wane ba sa cin abinci, wanda kuma sirri ne, in kun ci sirrin cikin ku, in ba ku ci ba sirrin cikin, a'a, in kun samu sirrin cikin ku, in ba ku samu ba wannan sirrin ku ne na. Ƴan uwana maza da mata, wannan sirrika guda uku a gani na, a nawa ƙaramin ƙwaƙwalwan da nawa ƙaramin tunanin, wallahi in za a rufe shi, a riƙe shi, a rufe shi, to komai sai zo very easy. Ka bari a gani, in ci gaba ne nan ya zo maka, ka bari a gani, ba wai ka fara ka faɗa kafin ya zo ba. Dan irin haka sai kaga wani wishes ɗinka, fatan da yake maka akan abun ba irin fatan da kake tunani ba. To in kuma ka bari in ya gani, shikenan, Allah ya sanya alkhairi. Ko da da wani manufa mutum ya faɗa, ko da mutum bai ji daɗi ba, babu yanda zai yi, Allah ya riga ya baka. Shi kuma sirrin cikin gida, dan Allah a dinga riƙe shi. Sirrinka na baya, dan Allah, abu an ce in an ce baya ba an ce gaba ba, ba a juya ba gaba. To abin da ya faru a baya yana nufin ya riga ya wuce, shi kuma na gaba yana abu ne nan da zai faru nan gaba. To kai facing ɗin shi kuma ka sa ran alkhairi a tattare da shi. Wanda ya faru a baya, dan Allah a ɓoye shi. Ƴan uwana maza da mata, kamar dai yadda kuka sani, sunana Abida Adam. Da fatan kuma wannan maudu'i nawa na yau da na kawo muku ya muku daɗi, ya nishaɗantar da ku, kuma zai amfane ku, kuma za ku yi amfani da shi. Idan kuna da wani ƙarin bayani, zan so ku biyo mu comment section, ku mana commenting, za mu biyo.